Alhamdulillah jama'a, daga barazana sai ga Jamhuriyar Musulunci ta zama zakanya kuma ta zama super power Middle East baki ɗaya. Akan me? Barazana kawai ta baki. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya, ko kuma in ce jiya, Trump ya yi alkawarin cewa zai babbaka Jamhuriyar Musulunci gabaki ɗaya, zai babbaka ta. Haka kwatsam daga baya kuma sai aka ce Trump ya janye, wato Trump ya janye kai wannan hare-haren, ya dawo a yi zaman sulhu. Wato wai Iran ta neme shi ta yi zaman sulhu, duk da dai ba ita ta nema ba, amma shi ne ya tura bukatun duk wani abin da Iran take buƙata ɓangaren yarjejeniya wanda aka yi American ta yarda da shi, ta ki yarda da shi. Ita da kanta kawai ta ce ta yarda daga wannan karan, ta yarda. Ba fa barazanar Trump ba ce ko kuma harin da aka ce za a kai masa ba shi ba ne fa. Barazanar da Iran ta yi kadai shine ga baki ɗaya girgiza duniya kuma ya girgiza ƙasar America, kuma shine take ta kawo Trump da kansa ya ce ya fasa kai harin, kuma sannan ya amince da yarjejeniyar, ya amince da yarjejeniyar zaman sulhu, kuma ya amince da bukatun Trump. Wani irin barazana Iran ta yi? Daidai lokacin da Trump ya fito yana ihun zai kai hari, nan take Jamhuriyar Musulunci ta nuna mai cewa idan ka kai mana hari, za mu kai hari ba ma a yankin Middle East ba, za mu kai hari har cikin Europe, har Turai sai mun kai hari. Kuma sannan abin da ya ƙara jijjiga su, sannan sai suka ce za mu kai hari kamfaninnukan Elon Musk. Elon Musk mai kuɗin nan fa, duk wani kamfaninnukansa da suke yankin Middle East duk sai mun tayar da su. Kuma sun tabbatar da cewa za su iya. To me ya jawo Elon Musk a ciki? Saboda kun san cewa ya taɓa ba da tauraron ɗan adam ɗinsa, ɗan tauraron ɗan adam style ɗinsa, aka so a yi amfani da shi daidai lokacin da za a yi zanga-zanga a Jamhuriyar Musulunci. To Jamhuriyar Musulunci ta lalata shi. To tun daga nan ta sa mai ɗan ba. Kuma ta ce, ya ce bayan lalata wannan kadarorin na Elon Musk, ko kuma ce kamfanin nan nasa, da kuma bin kadarorin ƙasar Amerika gabaki ɗaya, sannan kuma akwai barazanar rufe Bab el-Mandeb, sannan kuma da kai manya-manyan hare-hare inda ba a yi tunani ba. Jama'a, kun san fa harin da aka kai Jordan, da harin da aka kai Bahrain, da harin da aka kai Kuwait, ba ƙaramin girgiza ƙasar Amerika yayi ba. An musu ɓannar da ta wuce tunanin mai tunani, musamman harin da aka kai Jordan. An musu ɓannar da ina tunanin sun je sun gama ajiye makamai, sun jibge makamai, iya makamai, Jamhuriyar Musulunci ta lalata shi. Sannan kuma ta je ta lalata wanda aka ajiye a ƙasar mamaya, nan ma ta je ta lalata wannan. To me ya saka? Na irin yarjejeniya ne suka karɓa na Jamhuriyar Musulunci? Shine yarjejeniya na farko, duk wasu kadarorin ƙasar Amerika za a ƙasar Jamhuriyar Musulunci za a sake ta, za a sake shi wanda suka riƙe. Sannan kuma za a cire mata takunkuminta, za ta ci gaba da kasuwancinta. Amerikan ta ce ta yadda. Sannan kuma dole a dakatar da har-haren da ake kaiwa Lebanon, kuma dole ƙasar mamaya ta fice daga Lebanon wasu yankuna, nan ma ta ce ta yadda. Sannan kuma dole a sa 'yan Gaza a ciki, nan ma ta ce ta yadda. Ba a yi shawara da ƙasar mamaya ba, Netanyahu ba, duk da dai ya fito ya fushi, ba a yi shawara da shi ba. Sannan kuma duk kai dukkan dai wani abin da zai zama taskaro ne wanda ƙasar Amerika ta ƙi yadda da shi, sai da Jamhuriyar Musulunci ta miƙa shi, sannan kuma ta ce ta yadda. Amma fa har yanzu Jamhuriyar Musulunci bata amince akan dakatar da matakin nukiliyan ta ba, wato uranium ɗinta wajen miƙa shi, kuma ta dakatar da shirin ta nukiliya ba. Kawai Jamhuriyar Musulunci dai ta yarda da cewa za ta buɗe bakin ruwan Hormuz, za ta buɗe bakin ruwan Hormuz. Saboda mi? Saboda shi lalle ilalla Trump ya tabbatar da cewa idan aka ci gaba da wannan faɗan, to ya tabbatar da babu nasara, saboda sun fara sun ga babu nasara ne. Kuma idan suka ce za su ci gaba, za a ci gaba da karya su ne, da kuma karya kadarorinsu, da kuma sa su kunya idan duniya. To ta inda zanga-zanga ta tsaya kenan. Yanzu Jamhuriyar Musulunci ta zama walfawa, sannan kuma ta riƙe kanta, ta jawo kanta yanci, kuma sannan ta kalli wasu ƙasashen nan ma kuma ta sa su yanci, duk da ƙasashen suna biyayya ga ƙasar mamaya, ko kuma ce daga ƙasar America. Amma yau gashi cikin ikon Allah ta jawo musu yanci. Dole ne a dakatar da faɗan Lebanon, kuma dole ne su janye su fice, kuma dole ne a bar dakarun musulunci. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a Lebanon da Gaza kaɗai ba, har sai da ta yi magana dakarun musulunci na Yemen kenan. Su ma dole a abu dokokinsu, kuma a bar su su yi abin da suka ga dama, kuma dole a sa ido wajen yadda za su tafiyar da al'amuransu gabaki ɗaya. To idan aka ce Jamhuriyar Musulunci ta tsaya a nan, kun ga ta riga ta riƙe Middle East kenan, ba isa taɓa yaranta ba. Kuma dole harkokin kula da ɗaukan yara da ba su training da komai, dole ne America tana ji, tana ji, tana ya gani, bata isa ta hana su ba. To kun ga ko a nan an rusa ƙasar mamaya, ba maganar ta, an riga an maida ta baya, sai dai wata ba ita ba, ba ta da wani guri.
Ba ta isa ta yi wani gate nan gaba ko ta yi wani motsi ba. Muddin kuma ta ce za ta yi wannan motsin, to za a kai mata hare-hare. To a yanzu dai yarjejeniya ta ci gaba da tafiya, amma a yarjejeniyar fa ku ce wai an tilasta Jamhuriyar Musulunci ne. Asali bukatun Jamhuriyar Musulunci ne da aka guja, aka yi ta jan, aka yi ta ja, aka yi ta ja, su ne da suka ga uwar wuta suka tabbatar da cewa da gaske take kuma za ta yi din, shine suka yadda. Sannan kuma yanzu komai yana tafiya normal. Har gobe dai muna cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su. A bisa dukkan alamu dai ƙasar Dubai ta nema kanta mafita, ba akan komai ba, saboda ta tabbatar da cewa ƙasar American ba kare ta za ta yi ba. A daidai lokacin da ta fuskanci cewa tattalin arzikinta yana neman karyewa, kuma jama'an da suke ƙoƙarin zuwa ƙasar ta yawon buɗe ido sun daina zuwa, kuma sannan dubunnan mutane da suka sa hannun jari a cikin ƙasar sai zarewa suke yi. Komai wanda yake tafiya a ƙasar Dubai da ya janyewa yake yi. To ita da kanta ta yi tattaki ta tafi har Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta je ta zauna kuma ta ba da haƙuri, sannan kuma ta tabbatar da cewa hakan ba zai taɓa faruwa ba. Mai ne ba zai taɓa faruwa ba? Ba za ta taɓa bari a kai hare-hare daga ƙasar Amerikan ba, kuma ba za ta sake ba Amerikan wata dama ta kai mata hare-hare ba. Amma abin da take so, Jamhuriyar Musulunci dan Allah kar ta kai mata hari. Jamhuriyar Musulunci ta amince da wannan. Ƙasar Dubai ta sakar wa Jamhuriyar Musulunci kuɗinta wanda ta riƙe mata, wanda ta sa ƙasar American ta riƙe mata shi. Asali ma a cikin jirgin da ya je ya sauka a ƙasar a Jamhuriyar Musulunci akwai dala miliyan 10, biliyan 10 ta Jamhuriyar Musulunci, wanda kuɗi ne mai yawa, amma cash. Wannan jirgin ya tafi da kuɗi cash a hannu, ya je ya ba Jamhuriyar Musulunci, kuma sannan sun tattauna da Jamhuriyar Musulunci. Idan kuka tsaya kuka duba fa, a yanzu a Middle East fa ba fa American ce super power ba, kuma sannan ba ƙasar mamaya ce super power ba. Ƙarfi da yaji Allah ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci, ta karɓa kuma ta kwata, sai abin da ta so ake yi. Yau ga ƙasar Dubai nan ta zo ta sunkuya, ta durƙusa, ta ce dai wani hari nan gaba ya tashi da ƙasar ta babu shi, a haɗa baki da ita a kai wani hari babu shi. Amma dan Allah suna neman Jamhuriyar Musulunci kar ta ƙara kai musu hari, kar ta ƙara kai musu hari, saboda ba su da abin da za su kare. Ba su ba, ƙasar Amerika ɗin ma ba abin da za su kare kansu. Shi yasa a rayuwar nan ko ka gina wa kanka, ka yi wa kanka madogara, ya fi ka ce kai ka mallaki kaza, ka mallaki kaza. Na tabbatar da cewa duk duniya a Middle East ba inda ya kai ƙasar Dubai kuɗi. Shi yasa suka zama mutane masu alfahari, masu ji da kai, masu fariya da kuɗi, wanda suna ganin cewa kuɗi zai iya musu komai. To cikin ikon Allah yau sai ga missile nan ya taso, ba abin da yake tare shi, sai ta kai ta kawo an ƙaurace wa Dubai gabaki ɗaya. To fa yanzu komai ya riga zo ƙarshe. Jamhuriyar Musulunci ta ɗau musu alƙawarin ba za ta sake kai musu hari ba, muddin ba su haɗa baki da ƙasar Amerika ta kai musu hari ba. In kuma suka haɗa baki ta kai musu hari ba, to ita ma fa za ta kai musu hari. Su kuma sun ɗau alƙawarin cewa ba za su bar ƙasar Amerika ta kawo hari ta ƙasar su ba, amma suna buƙata a bar su su ci gaba da neman abu, wato su ci gaba da tafiyar da kasuwancin su har duniya ta yarda da su, a dawo a ci gaba da harkoki irin na da. Saboda ƙasar Dubai ta ɗauko karyewa ga baki ɗaya, ta ɗauko karyewa, ta kai ta kawo gudun ƙasar ake saboda tashin hankali. To fa amma yanzu ya riga ya ƙare. Jamhuriyar Musulunci ta zama uwa, kuma ta zama jamhuriyar Musuluncin ko ana so ko ba a so, kuma ta karya ƙasar America a Middle East, kuma ta karya ƙasar mamaya a Middle East. To kaga Dubai ta fito, wanda ita ce ake ganin cewa 'yan lele, ita ce ake ganin ƙaramar Isra'ila, ita ce wacce ake ganin ƙaramar Isra'ila. Yau ita da kanta ta je ta yi baya, ta manta da ƙasar America, ta manta da ƙasar mamaya, ta je ta nemi baya, ta je ta yi baya, ta sunkuyar da kanta an bata. Sauran ƙasashen ma kuma za su biyo baya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ki, ya ƙara miki daraja. Ubangiji Allah karya maƙiyanki, Allah kuma ya ɗaura su a kansu. Jamhuriyar Musulunci kenan. A ci gaba da addu'a, jama'a.